Gayyaci jaruma Rahama Sadau aikin sake fitowa a wani sabon fim a ƙasar Indiya. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Rahama Sadau, ta bayyana farin ciki kan ƙara sanya ta a wani fim ɗin Indiya da za a shirya kwanan nan. Har ma ta sha alwashin za ta nuna ƙwarewa sosai a harkar wasan kwaikwayo a cikin shirin. Idan za a tuna dai, a watan Satumbar shekarar 2021, jaruma Ramatun ta yi aikin ɗaukar wani fim ɗin gumurzu na Indiya mai suna Khuda Haafiz kashi na biyu na darakta Faruk Kabir, wadda aka yi aikinsa a Lucknow, babban birnin jihar Uttar Pradesh da ke Indiya. Kuma a lokacin ne jarumar ta faɗi cewa fitowarta a fim ɗin ya kasance wani cikar buri da ta daɗe tana hankoran cikarsa ne. To bayan wancan damar farkon da ta samu har ta dame ta shanye ne, kwatsam a wannan karan ma sai ga wata sabuwar gayyatar kuma dai daga can ƙasar Hindiyan, a inda za ta yi gogayya da wasu 'yan fim na masana'antar fina-finan kudancin Najeriya, wato Nollywood, domin fitowa a wani sabon fim da za a ɗauka a can Indiya nan gaba kaɗan. Jaruman da Rahama Sadau ɗin za ta yi takakkiya da su daga nan Najeriya zuwa can Indiya daga Nollywood ɗin sun haɗa da Richard Mofe-Damijo, wato RMD, da Sola Sobowale, da Broda Shaggi, da Nancy, da kuma ita Rahama Sadau ɗin. Kuma duk da dai ba a bayyana sunan fim ɗin da Rahama daga yankin Arewa da 'yan ubanta na kudancin za su fito a ciki ba, duk da kuma an buga fostar shelanta labarin saka su a sabon fim ɗin Bollywood ɗin. Fim ɗin da za su taka rawa a ciki da su ma ba su san kowanne ne ba. Wata babbar furodusa ce kuma jaruma a masana'antar Bollywood mai suna Hamisha Daryani Ahuja ke da hakkin mallakar shirin. Kuma wannan shine karo na biyu da furodusar Bollywood ɗin, wadda ita ce mai kamfanin Forever 7 Entertainment, ta shirya fim tare da 'yan Najeriya. Domin fim ɗinta na farko shine Namaste Wahala, wanda ya fita a shekarar 2021 a kan babbar manhajar haska fina-finan nan na duniya na intanet, wato Netflix. Jaruma kuma furodusa Ahuja, wadda kuma darakta ce dai har wa yau, ta bayyana jin daɗin ta kan fim ɗin da ta shirya tare da jaruman Nollywood a wancan lokacin, wadda dalilin hakan ya sanya ta sake dawowa ta zaɓi wasu jaruman da za ta yi sabon fim ɗin nata da su, inda a yayin can kulata kulatin zaɓen nata ɗin ne kuma ta haɗo har da Rahama Sadau ɗin ma. Domin kamar yadda ta bayyana a cikin wata tattaunawa da aka yi da ita, Ahuja ta ce, "Ina mamakin a ce har an shekara tunda muka sake Namaste Wahala aka ji mu a duniya. Abin farin ciki ne da na samu damar shaida fim ɗina na farko kuma ya zagaye duniya. To yanzu kuma ina cike da farin cikin sanar da ku cewa ina nan ina tsara wani sabon aikin, kuma a wannan karan za mu ɗauko 'yan Nollywood ne zuwa India. Babu shakka wannan aiki zai kasance abin tarihi, kuma na ƙosa in kawo muku shi. Za mu yi aiki ne tare da wasu daga cikin jarumai da 'yan wasan barkwanci da aka fi so a Najeriya, kuma za mu shirya babban abin nishaɗi wanda za ku yi matuƙar san shi. Akwai babban aiki a gabanmu a 'yan watanni masu zuwa, kuma zan so in riƙa sanar da ku yadda aikin ke gudana na yadda za mu shirya fim da ya haɗa nahiyoyi daban-daban. Don Allah ku biyo ni mu shirya majigin nan tare." Yayin da take bayyana sunan Rahama Sadau a matsayin ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin nata, Producer Ahuja ta ce, "Ina bayyana Rahama Sadau a matsayin wadda za ta biyo mu zuwa India, kuma ina murna ƙwarai ganin cewar tare da ita za a yi wannan aikin. Daman ina so in samu jarumai daga sassa daban-daban, kuma sai ya kasance Rahama ta dace sosai da wani ɓangare na labarin da na yi amanna da cewa yana da muhimmanci a raba shi. Na ƙosa in ga yadda za ta taka wannan rawar da kuma yadda za mu nuna inda al'adun Najeriya da na Indiya suka haɗu, kamar dai a ce wata irin rawa ce, kuma za mu ga yadda za ta kaya." A nata ɓangaren, jarumar Kannywood da Nollywood, Rahama Sadau, ta yi murna da wannan gayyatar, inda ta ɗan hasko tarihin yadda take ƙaunar fina-finan Indiya tun tana ƙarama. Domin a cewar Sadau ɗin, "Na girma ina kallon fina-finan Bollywood har ina tunanin da ma a ce nima in fito a matsayin jaruma a wani daga cikinsu. Ni dama na sha yin la'akari da yadda al'adar Indiya take yin kama da al'adar da na tashi a cikinta. Lokacin da ni da Hamisha Daryani Ahuja muka yi magana kan yiwuwar mu yi aiki tare kan sabon fim da za ta shirya, na yi farin ciki sosai. Na san dai role ne wanda zai kalubalance ni matuƙa, kuma zai nuna ƙwarewata a matsayin 'yar wasa a lokaci guda. Kuma na ƙosa in ga mamaki da abin al'ajabin da za mu bayar da wannan fim ɗin. Abu mafi muhimmanci shine na ƙosa in bayyana aikin a gare ku baki ɗaya, ku da kuka mara mini baya kuma kuke ƙaunata tun tashin farko. Zan iya yin wannan aikin domin kuna tare da ni. Ku zo ku taya ni mu yi fim da zai karɓu a duk duniya gaba ɗaya. Mutumiyarku Rahama dai za a tafi Indiya. Jama'a, kun shirya kuwa?"
नमस्ते दोस्तों, एक खुशखबरी है। पहली बार हम सबको देखने मिलेगी Nollywood In India. यानी कि Nollywood is going to India, जो आज के पहले कभी नहीं हुआ। Oh my God, I am so excited. I can't imagine. I just can't wait to take you through this journey with me. मैं बहुत खुश हूँ। मैं इंडिया दूसरी बार जा रही हूँ काम के लिए और इस बार नॉलीवुड फिल्म के लिए। Oh my God. You should watch this space. I'm so excited. आपके प्यार के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। Yes.
Rahama Sadau dai ta shigo Kannywood ne bayan ta shafe tsawon lokaci tana raye-rayen waƙoƙin Indiya a gidajen biki a Kaduna, inda har ta sani kan hakan kuma ake gayyatar ta tare da 'yan uwanta mata suke yi tare. Haka kuma tana daga cikin jaruman Kannywood kalilan da suke jin yaren Indiyanci, kamar yadda ubangidanta Ali Nuhu shi ma ya kasance ƙwararre da ke magana da yaren. Domin a wani ƙaunin ma an ce kusan babban makasudin abin da ya fara haɗa su kenan tun da farko Alin ya zabaro ta zuwa cikin masana'antar Kannywood ɗin, jin yaren Indiyancin da take yi.